A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
A makon da ya gabata, kamar yadda mai gabatarwa ya sanar, muna nan dai a cikin littafin nan muna da wurwura a cikinsa, ko?
Kwarai kuwa.
Wai kamar kuturwa a tiraka, ko?
Gaskiya ne.
Yawa, to muna ta faman kaiwa da komowa a cikin wannan littafi dai na Gumakan Zamani na Farfesa Yusuf Adamu na sashen tarihin ƙasa, ko?
No.
Yanayin ƙasa, wato geography. Saboda haka a cikin wannan littafi mun kandamo jigonsa ga baki ɗaya. Jigo ne shakundum. Jigo ne da ya tattara abubuwa da dama, shi ya sa ma ya kira wannan littafi da Gumakan Zamani. Ma'ana yadda al'umma suka raja'a a kan kuɗi, ba za su yi alheri ba sai dan kuɗi, ba za su yi soyayya ba sai dan kuɗi, ba za su yi mu'amala ba sai dan kuɗi, ba za su yi gaskiya ba sai dan kuɗi. Shi yasa a wajensa yake ganin to sun ta matamkar gumaka su waɗannan kuɗaɗe. Ta wani ɓangaren sai mu ce su muke bautawa. Shi yasa ya kira wannan littafi nashi da Gumakan Zamani.
Ɗaya.
Wato ga su dai a haka da an ce gumaka sai gabanka ya faɗi, amma aka zo aka yi maka fashin baɗi sai ka gane cewa da gasken su ake bautawa, wato kuɗaɗe, ko?
Kwarai da gaske.
Akan ce kuɗa hala ko? Minal ɓoye muni malam ƙoƙi, kuɗi ƙara magana ko?
Su kuɗin.
Mai kuɗi baya muni kuma baya mummunan zance, kuma naira baki san mai barci ko?
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake.
Saboda haka Farfesa a ƙoƙarinsa ya kawo jigo ko kuma abubuwan da yake koyarwa a wannan littafi da dama. Muka ce akwai faɗakarwa, akwai hannunka mai sanda, akwai tunatarwa, akwai gargaɗi, akwai bulala, kai duk abin da kake tunani na zaburarwa akan dai abin da ake kira kuɗi ya kawo shi. Ya yi hannunka mai sanda kan abubuwa da suke wakana na arziki bagatatan mu kasa tambayar 'ya'yanmu da 'yan uwanmu me ya faru, ya aka yi aka yi kaza. Ya yi gargaɗi kan maganar bincike a harkar aure-aure, sai dai kawai mu cimma burinmu mu karɓi kuɗaɗen a ɗaura auren. Ya yi magana kan haɗama da take kaiwa take komowa gabaki ɗaya a tsakaninmu saboda kuɗi ne. Sannan ya yi magana akan taɓarɓarewar shari'a duka saboda kuɗi ne. Ya yi magana akan wato kunya da yakana da rashin kuma kawaici duk akan kuɗi. Ya magana akan kyautatawa da rashin kyautatawa duk akan harka ta kuɗi. Ragowar abubuwan da suka rage mana lokaci ya san mana ba su fi abubuwa kamar guda 10 ba. Bari mu gani ko za mu iya cin musu gabaki ɗaya.
Gaba ɗaya.
Abu na gaba, ya nuna mana hatsarin zaman ɗalibta a jami'a. Hatsarin zaman a jami'a.
Ɗalibai.
To ai an ce dama dillalin koko shine mai sukari.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Farfesa Yusuf Adamu malami ne a jami'a. Ya san ciki da wajen jami'a. Ya san fari da baƙin jami'a. Ya san daɗi da rashin daɗin jami'a.
Dukkan wani abu da ke da rashin daɗi ba.
Ya san daidai da rashin daidan jami'a.
Rashin daidai.
Ya san harkoki na ƙulle-ƙulle masu ɓullewa da marasa ɓullewa da suka ritsa da ɗalibai waɗanda suka je zaman karatu a jami'a. Wannan shine dalilin da yasa ya yi ƙoƙari ya hasko wa al'umma, musamman ɗalibai na jami'a, kan ga irin hatsare-hatsaren da suke tattare da su a cikin jami'a. Idan ka sani, ka sake share kunnen ka kaji. Idan baka sani ba, ka yi hattara ka ɗauki waɗannan darussa, domin aƙalla malamin ya san jami'a ba sanin shanu ba. Kuma ya santa tun yana ƙuruciya, ya santa tun yana matashi, sannan ya santa tun yana dattijo, kuma yanzu gashi yana dattijan dattijai ya santa. Saboda haka abu na farko, mawallafin yana son ya nuna mana kan cewa halaye irin na bore, na tada zaune tsaye, na fitintunu da ɗalibai suke bujirowa da su a jami'a ba hanya ce da za ta kai ga ɗalibi ga gaci ba, hanya ce da za ta gurɓata masa karatunsa.
Hakika akwai abubuwa da dama waɗanda za a yi musu na musgunawa, la'alla waɗansu malaman marasa gaskiya, la'alla ma'aikata marasa gaskiya, la'alla kuma a samu wani kuskure ko akasin abin da suke so. Amma abin da yake son ya nuna wa ɗalibai shine lallai bore da fitina da ba zai bulle su, ba zai nuna musu hanyar da za a kawo musu maganin abin da suke buƙata ba. Saboda haka mawallafin a cikin wannan littafi yana so ya nuna wa 'yan jami'a cewa magana ta farko shine a yi lallami, a yi limana, a zauna a yi bayani da baki, a sanar da waɗanda abu ya kama. Saboda abin da ya sa Farfesa yake so ya ce so yake nuna musu cewa mai ido ɗaya har abada baya gode wa Allah sai ya gama ƙaho. Su da suke cikin jami'a ba za su tashi gode wa Allah ba sai sun ga wanda yake gwagwarmaya yana yunkurin shiga jami'ar da kuɗin shi, da gumin shi, da lokacin shi, da tunanin shi, hankoro yake, Allah bai ba shi dama ba. Wani ya gwada sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku, wani kai fan cika teku ma ya cika ko ga kuɗi tunjim a jikin shi, amma Allah bai ba shi ikon cika shiga ba. Shi yasa yake son ya nuna wa ɗalibai cewa mai ido ɗaya baya gode wa Allah har abada sai ya gama ƙaho. Abin da yasa su yi hattara suna cikin ta, su karɓe ta, kuma sannan su bi ta lallama a harkokin rayuwa. Sannan yana son ya nuna wa ɗaliban da suke gaba da sakandare cewa harkar fati ba harka ce da za ta ɓulle wa ɗalibi mai nagarta ba. Don ka san ita jami'a da makarantun da suke gaba da sakandare, motsi kaɗan sai a ce fati, ka rasa ma wane ne yake shirya fatin. Saboda haka Farfesa yake son ya nuna wa ɗalibai na gari cewa fati a je shi na badangarci, a yi shi sau ɗaya da dalili da hujja da ma'ana madalla. Ba ko da yaushe ɗalibi ya tunkari fati shine da safe shine da rana, to wannan zai rinjaye shi akan harkar karatun shi. Hasali ma a nan zai yi amfani da wannan dama ta fati ya haɗu da iri irin mutane waɗanda za su iya gurɓata masa mu'amalarsa da tarbiyyarsa kafin yi aune. Saboda haka a gurguje abin da Farfesa yake son ya nuna a wannan shine yana son ya nuna wa ɗalibai cewa alamar nutso toshe hanci, Malam Ƙoƙi.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. In dai kana son ka nuna alamar nutso kake a ruwa, to ai sai ka toshe hancinka. Saboda haka alamar ɗalibi na gari shine ya kiyayi fati a cikin jami'a. Fate-fate.
Yawan a ce yau kullum ana
Kullum a cikin shi, dimin da'imin kullum a cikin shi.
Dole za a samu matsala a karatu.
Dole sai an samu matsala a karatu. Sannan a wani ɓangaren Farfesa yana so ya nuna wa al'umma cewa, musamman ɗalibai, cewa duk abubuwan da za su ci gaba da su a halin karatunsu da kuntatawa da maganar karatu da jarrabawa da faɗi tashi, su fahimta cewa ba a hawa soro sai da tsani. Duk wanda ka gan shi ya zama wane, to fa ba a banza ya zama ba, sai da ya taka wani tsani sannan ya hau wannan mataki. Waɗannan abubuwa na cin rai su ne matakan, su ne tsanin da za su kai ga gaci. Kuma wannan takurawa da matsantawa da abubuwa na kar ya sa ka shiga wani yanayi na satar amsa, na ha'inci, na almundahana, na magudi da makamantansa a cikin jami'a. Sannan mawallafin yana so ya nuna mana kan cewa fitsara da fitsaraku ba za su kai ka ba a matsayinka na ɗalibi a cikin jami'a. Fitsara ba?
Gaba ɗaya.
Eh, ba za ta kai ka ga gaci ba.
Ya zama nagarin kenan gaba ɗaya.
Gara ga baki ɗaya ka zama nagari. Saboda haka sai ka ga yaro mai nagarta mai inganci ya tafi daga gaban iyayen shi, ya tafi daga makaranta gaba da jami'a, gaba da sakandare. Lami lafiya, salin alin ya rabu da iyayen shi, mai tarbiyya, mai yakana, mai kunya, amma da ya sa kafar shi a makaranta ta gaba da jami'a sai ya zama fitsararre. Ya fitsare kafar shi tas da fitsari. Bayan ya gama da nashi fitsarin ma ya aro na waɗansu ɗabi'u, na waɗansu al'adu na al'ummu waɗanda mu ba mu nagarta da su ba, ya aro nasu fitsarin kuma ya sake sheƙa a kafar shi. Saboda haka kaga da kaga yaro sai ka kasa gane ina ya ɗauko wannan fitsara, nan ku a jami'a ce ko? Shi yasa wani uban idan ya gigice ko wata uwar ma sai ta kasa gane kan harkar. Kaga ya zama abun nan da za a iya cewa jarabar duniya ko wai bature da gwado. To bature da gwada mana, ba harkar shi ba, ba al'adar shi ba, ba ɗabi'a shi ba, ya zo ya ce sai ya ɗaura. Ai kaga ga ƙarshe ma sulluɓewa zai yi zindir.
Za a samu matsala.
Za a samu matsala. To haka ne yaran mu, Farfesa yake son ya nuna mana kan cewa maganar fitsara bata taso ba kana ɗalibi.
Maganar ɗalibta harka ce ta nutsuwa da sauransu. Sannan daga ƙarshe yana so ya nuna wa ɗalibai cewa har abada a zuciyarka ka fahimta cewa daji idan bai gama jin gobara ba, bai kamata a yi wa fara barka ba.
Gaba ɗaya.
Idan baka karɓi takardarka ta sakamako a hannun dama ba a jami'a, to bai kamata ka fara wata firirita ba har ma ka shige makaɗi da rawa ko ka fi mai kora shafawa, kai wani laifin da zaka iya dawowa ruwa.
Ƙwarai kuwa. Sai a samu matsala ba.
Sa a samu matsala ko da ka gama, mutukar baka karɓi takardar nan ka dafe ta ba. To Farfesa yana son ya nuna maka cewa tunda dajin nan bai gama cin wuta ba, bai kamata a yi wa fara barka ba. Saboda haka ka yi taka tsantsan a zamanka na jami'a gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka ya zamana har abada ka zama ɗalibi tamkar algaita ko mai kukan daɗi.
Ƙwarai kuwa.
Ko da yaushe ka zama cikin nagarta, cikin ɗa'a, cikin biyayya da karatu tare da addu'a Allah ya kai ka ga gaci. Saboda haka wannan shine abu na farko daga cikin jigo ko abin da Farfesa yake son ya nuna a cikin wannan littafi nashi. Kada kuɗi ya ɗauke ka, ka ja zuciyarka ka shiga wani halayya da za a kira ka a ce za a baka kuɗi, za a baka abun duniya, shiga bore, shiga tawaye, shiga ƙone-ƙone a jami'a, shiga kaza, shiga kaza da makamantan, shiga wannan harka ta fitsara da sauransu. Farfesa ya ce wannan kuɗin ba zai kai ka ga gaci ba, sai kai faɗuwar bakar tasa. Ta yi tsada sannan ta dace araha. Ga ka a jami'a ana sha'awar ka, kuma daga baya ka dawo tangararan, ba wanda zai siye ka kwabo.
Ƙwarai kuwa. Ƙarshe mutum yadda ya zo gida haka zai koma.
Yadda ya zo haka, to ai da haka ne ma da daɗi, domin ai da tarbiyyar shi zai koma.
Bai fa
Sai ka dawo ba tarbiyya, ba mu'amala, madalla, ga kuma ɓacin rai na iyaye, ga kuma yan uwanka sun shige ka, kaga huhun ma'ahu kenan ko bi babu.
ƙwarai da gaske bi babu. Ba a samu sakamakon makarantar ba. Ga lalacewar tarbiyya. Bi babu.
Saboda haka abu na biyu kuma, Farfesa yana so ya nuna mana irin matsalolin da suke faruwa a zamanin na yanzu sakamakon tasirin kuɗi da ya tasiranta a cikin zuciyarmu. Ma'ana shagulantun ɓangaro da ake a tsakanin al'umma. Kana cikin unguwa, ƙafarka a miƙe, hankalinka a kwance, haka kawai sai ka ga an buɗe gidan kallo. Ba aibu ba ne buɗe gidan kallo, shaƙatawa ma akwai ta a addini da al'ada. Amma kana kallo kiri-kiri, kai makwabcin gunne, ka san zaka ji warin wiwi, zaka ji warin ganye, zaka ga 'yan mata suna shiga, zaka ga badakala iri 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 iri, amma saboda ba 'ya'yanka a ciki sai ka ja bakinka kai shiru, ko kuma mai gidan kallon ya kawo wasu maƙude ya baka dumus, sai ka ja bakinka kai shiru. Kana kallo sai a zo a buɗe gidan dambe kilomita 1 ne gidanka. Duk a shari'ar nan da ake maka maka gaba ɗaya 'ya'yanka sun riga sun haddace ta kafin su haddace fatiya. Kana kallo sai a zo a ajiye gidan karuwai, shi ba gidan karuwai ba, shi ba gidan matan banza ba, shi baina baina. Haka kawai wata ta ci tata da kai daga gefe, naira ta jiƙa ta saboda tana da ɗaurin gindi, sai ta tara matasa mata zunzurutu su shiga shiga suna fita. Kai ka sani, wancan ya sani, mai unguwa ya sani, kana ji kana gani. Saboda me? Saboda idan ta tashi za ta yi maka alheri na naira. Farfesa ya ce wannan ba harkar da za ta kai mu gaci ba ce. Ma'ana shine abin da ya faru a ƙauyen Marmaro. Lokacin da Murtala ya dawo da shi da abokinsa, abin da suka yi kenan, suka buɗe gidan karuwai, suka buɗe gidan dambe, suka buɗe otal, suka buɗe gidan kallo. Amma saboda suna kai waɗannan abubuwa, makwabta duk sun bi su da alheri iri-iri, sai suka yi gum da bakinsu.
Toshiyar baki.
Saboda haka Farfesa yake nuna wa al'umma cewa to fa agolan kare wuyar ganewa ne da shi. Agolan kare ba a gane shi.
Yana da wuyar ganowa kenan.
Yana da wuyar ganowa. Duk masu irin wannan aƙidin da al'adar a masu hannu da shuni suna da wuyar ganewa, sai kai talaka ka yi wa kanka ƙiyamar laili, ka zauna kai karatun ta nutsu, ka ce wannan gidan damban da gidan kallon da wannan otal ɗin da wannan gidan kama wuri zauna, shin me ake yi a cikin shi, shin ya ake tafiyar da shi, ka sa ka yi tsayi tukunna, sannan za ka gano me yake wakana. Saboda haka Farfesa yana son ya nuna wa al'umma cewa mu kanmu, mu kan kanmu talakawa, mu ne ba ma tausayin kanmu. Domin dai har abada mu ne muke take waɗancan sharruka da suke wakana suna kewaye da mu domin kawai za a ba mu wani abu.
Kaga ta ya zama na kenan rashin tausayi ko?
Gaba ɗaya ba.
Ya na shanye kunun majinyaci. To majinyaci na kwance ɗan kunu rabin kofi, ka bi ka kurɓe, malam Koki. Me kenan?
An samu matsala.
Kaga rashin tausayi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ba ma tausayin kanmu. Saboda haka Farfesa ya nuna mana wannan ƙauye na Marmaro da ya ba da labarin shi a cikin wannan littafi, haka suka tsinci kansu, ba su yi aune ba sai da gaba ɗaya tarbiyyar 'ya'yansu ta lalace. Sannan Farfesa yana son ya nuna mana cewa daga baya da suka yi aune suka gane, da suka yi yunkuri a banza, malam Koki. Wai an yi wa kaza tsarki a banza, in an ji mama kashi za ta kuma.
To.
Saboda haka sanda suka taso suka gane wannan, tuni an riga an narkar da 'ya'yansa a cikin harkoki na baɗala iri-iri. Saboda haka abin da Farfesa yake sa ya nuna mana shine akasari yanzu za mu ga ana cewa ana ai an gama hauka, ai yanzu ba a kaza, ai ba, amma kuma muna saran turu. Mun ce ba a wa'annan abubuwa ko? To amma kuma ga mu muna saran turu a cikin unguwanninmu. An kafa irin waɗannan wuraren, muna ji, muna gani, muna kuma sauraron me yake wakana. Mun ƙi mu haɗa kanmu mu yaƙi waɗannan abubuwa.
Wanda ya kamata su yi magana an yi gum kuma ba.
To a ina aka taɓa haka? Gauro da biko. Malam Koki.
Baya zuwa.
A'a, to ai saboda haka kaga abin da Farfesa yake son ya nuna mana shine ya kamata da zarar an ga irin waɗannan abubuwa, da an ga kishin kishin ɗinsu a tsakanin al'umma, dandanan a ɗauki ɗigimi a abun, a ɗauki zafi a al'amarin domin a ga maganin abun ko?
Ƙwarai kuwa.
A yi ɗigimi a abun, ko ma in an fito an yi magana, ko da an ce kuna da sau ku ba ku ba, a'a, an yadda ɗigimin ko?
Ƙwarai kuwa.
Kun yadda a ce muku ɗigimin ko? Wai sayan kayan jariri ranar baiko. Ko ba ɗigimi ba ne, malam Koki?
Gaskiya dai an samu matsala dai.
Ran baikon ka fa kuma ka sayi kayan jariri ka ajiye.
Tanadi ne ko?
To shi kenan.
Dai a ce tanadi ne.
To abin da dai Farfesa yake son ya nuna shine a yi tanadi. A yi ɗigimi da zarar an ga gidan kallo da gidan dambe da gidan otal da gidajen kawai masu zaman haka kawai, yara matasa su dinga tasuwa suna iri-iri a tsakanin layi. A ɗauki ɗigimi a tsakanin al'umma domin a ga maganin abin. Saboda haka Farfesa a gurguje yana so ya nuna mana kan cewa al'umma su daina shagulantin bangaro da abubuwan da suka shafe su a cikin al'umma, a cikin unguwa. Ba sai an yi gaba ɗaya gari ba, a unguwa kuma kadai idan kuka tsare wannan, wancan ma a can unguwar yayi, wancan ma a can unguwar yayi, wancan. Kaga malam Koki, ji da gani fa ba sa maganin kwaɗayi sai Allah sa.
Dole.
Ka san dalilin da yasa na ce haka?
A'a.
Da kake cewa babu 'ya'yanka a ciki, babu 'ya'yanka maza, babu 'ya'yanka mata, kai 'ya'yanka ka kai su waje, kai 'ya'yanka ba, kai 'ya'yanka shiryayyu ne, ka fa sani wallahi ji da gani baya maganin kuɗi sai Allah sa. Wannan gilmawa da waɗannan yara suke yi masu waɗannan harkoki, 'ya'yanka fa wataran sai sun lasa harkar. Kwaɗayi ne ai.
Ƙwarai kuwa. Yau da gobe ba.
Yau da gobe. Saboda haka ka bari, bari kar ka je gu kaza, kar ka yi kaza, duk ba za ta yi magani ba. Shi yasa na ce maka ji da gani baya maganin kwaɗayi sai Allah sa. Haka ne?
Haka ne.
Saboda haka kaga amfanin abin shine Farfesa yana son ya nuna mana cewa mu haɗa kawunan mu da zarar mun ga wani abu da zai cutar da mu a tsakanin al'umma, a inda muke sana'a, a inda muke harkokin arzikin mu, a inda gidajen mu suke, to mu yi ƙoƙari da ni da kai da ita da wance mu haɗu gaba ɗaya mu cimma abun kafin ya zo ya danne mu, kamar yadda ya danne mutanen da suke ƙauyen Marmaro, yadda Farfesa ya ba da labarin. Sannan abu na gaba, Farfesa ya fito mana da wani abu, gwagwarmayan neman yanci. Gwagwarmaya ta me?
Neman 'yanci.
Ta neman yanci. Domin ya kawo mana tarihi da kuma tarihihi dangane da yadda ake juyin mulki. Sai dai Farfesa da ya kawo mana wannan, sai ya kawo mana wasu hujjoji da yake son ya nuna mana kan cewa duk mai neman yanci, ko da ɗan ƙanƙani ne, a gida ko a daji ko a gun sana'a ko a neman ilimi ko to fa ya tabbatar zai haɗu da abubuwa da za su yi masa tarnaƙi. Sai dai Farfesa ya nuna mana kan cewa idan aka juri zuwa ungulu da ita kasuwa za a taya. Ma'ana idan ka ci gaba da neman wannan abun da kyakkyawan niyya, Allah zai ida ma nufin fa ka yi ka cibis da wani da yake da wannan ra'ayi, shi ma ku haɗe da haka da haka sai abin ya kewaya.
Yasa Farfesa yake son ya nuna mana cewa duniya ba ta auren rago. Idan kai ɗan gwagwarmaya ne na 'yanci, na nemarwa yara da suke marayu 'yanci, to fa duniya ba ta auren rago, sai ka ƙi ka ji ka ƙi ji. Idan kai ɗan gwagwarmaya ne na nemarwa mata 'yanci, sai ka ji ka ƙi ji. Idan kai ɗan gwagwarmaya ne na nemarwa mutane addini, 'yancinsu na addini, sai ka ƙi ka ƙi ji. Idan kai mai nasiha ne, sai ka ƙi ka ƙi ji. Saboda haka Farfesa yana son ya nuna mana kan cewa a matsayinka na mai gwagwarmayar neman 'yanci, to fa ka sani cewa bakar masara ba gashin yaro ba ce. Shi gwagwarmaya ta neman 'yanci yaro baya tunkararta, domin dai mai hankali shine yake tunkararta.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
A to bakan masara a hannun yaro ai bai san sanda za ta ƙone ba, tunda baka ce.
Gaskiya bai sani ƙwarai kuwa.
Ba zai gane nunarta ba madalla.
Ba zai bambance ba ta gasu ko ba ta gasu ba.
Saboda haka mai gwagwarmayar neman 'yanci dole shine ya san fari ya san baki game da neman 'yanci. Saboda haka Farfesa a cikin wannan littafi yana son ya nuna mana cewa waɗanda suka yi gwagwarmaya suka kwato wa wannan ƙauye 'yanci duk gabaki ɗaya, har gidan damisa bai isa ya razana 'ya'yan zakanya ba. Ka fahimta? So yake ya nuna wa al'umma cewa duk da tashin hankalin da suka haɗu da shi na ciki da na waje daga cikin ƙauyen nan bai hana su sun kai ga gaci ba. Sai da suka daƙile abin da duk suka san zai cuci 'ya'yansu a cikin ƙauyen. Saboda haka a fahimta cewa ita gwagwarmaya ta neman 'yanci, Farfesa abin da yake son ya nuna wa al'umma shine cewa haushin kare har abada baya hana shiga gari. Kare wai ya ta haushi ya ta haushi, wallahi ba zai hana kura ta shiga garin ba.
Eh.
Saboda haka waɗanda suke amfani da kuɗi suna lalata al'umma, duk yadda za su yi masu nemar wa waɗannan yara 'yanci ba za su daina ba fa, sai sun kai ga gaci.
Dole ne shi wucewar ta za ta yi. Mm.
To amma Farfesa yana son ya nuna wa al'umma cewa kai da ake son a neman maka 'yancinka, baka fahimci 'yancin naka ba, baka san ma ciwon kanka ba, ta yaya za a yi a cimma buri?
Na ba zai yi ba.
Ba za a cimma bura ba.
Mm.
Kaga shi yasa yake son ya yewa masu gwagwarmaya hannunka mai sanda a cikin wannan lissafi. Yake nuna musu kan cewa to menene kai naka, misali kai dan gwagwarmaya ko? Menene naka? Misali mai abu yana kuka, kai kuma kana mutuwa. Abin nufi shi wanda zaka karɓar wa 'yancin yaƙi ya saurare ka ya gane matsalar da yake ciki, to kuma kai menene naka na mutuwa?
Ka tsaya ya ji ma me kake ciki ba, ka nusar da shi. Babu.
Saboda haka yana nusashe da masu gwagwarmaya cewa abu na farko su yi ƙoƙari su wayarwa da al'umma kai tukunna kafin su shiga kowace irin gwagwarmaya ce. Saboda haka yana son ya nuna wa al'umma cewa idan baka wayarwa da al'umma kai kan abin da zaka taimaka musu akai ba, to tamkar fa jogoguwa ne. Ko?
Mm.
Wai auren dan cirani. Shine jogoguwa ko malam koki?
Goguwa a cikakkiya ma kuwa.
To an yan cirani aka gama tafiya shi zai yi.
In ya tafi tafi kuma baka san inda za a kan shi ba.
Baka san inda za a ba.
Mm.
Saboda haka a taƙaice Farfesa yana so ya nuna a cikin wannan littafi cewa ita gwagwarmaya sannu sannu ake tafiya da ita a rayuwa. Ba mamaki da ka fara wannan gwagwarmaya ba kai zaka idar ba, wani ya idar. Kar ka damu da yanzu yanzu zaka girbe ta.
Wanne zai zo ƙarasa ba? Mm. Mm.
Ba mamaki jikokin jikokinka ne, kuma ko baka nan za a ambace ka, shin ina mutanen arziki su Sardauna?
Sai a hankali. Mm. Addu'a ba? Mm.
Duk har yanzu ana ambatar su saboda sun yi gwagwarmaya, kuma gashi har yanzu ana cin moriyarsu, ana musu addu'a. Saboda haka ita gwagwarmaya sannu sannu ake, domin dai mai gaggawa baya shan fura da bakin ludayi.
Mm. Kafa kai zai kawai.
Kafa kai yake, to kuma a ƙarƙashin kafa wannan malam koki ai ƙwarewa zai, wani ya sarɓe, wani ya shiga ta hanci, wani ya bata babbar rigarsa.
Eh. Mm. Wata ƙwarai kuwa.
Shi yasa Farfesa ya nuna maka cewa ka tafi sannu sannu duk gwagwarmayar da zaka yi, kamar yadda yan gwagwarmayar nan na karɓar yanci na wannan ƙauye da Farfesa ya kawo labarinsa suka kai ga gaci.
Mm.
Saboda haka abu na gaba shine Farfesa yana so ya nuna wa al'umma cewa zafin neman har abada baya ka samu. Matsalar da ta faru akan harkar san abun duniya, san kuɗi da yake tsakanin al'umma. Yana son ya nuna wa al'umma cewa zafin neman waɗannan silalla ba fa sa su sa ka zama attajiri ba. Idan kwa ka zama ma, to ba attajiri na kirki za ka zama ba, za ka biya Allahnka. Shine ya ba da misali da Murtala. Kaga Murtala ya yi arziki. Iyayen yaran da ya zo ya yaudara su ma sun yi arziki.
Masu mulkin da ya zo ya yaudara su ma sun yi arziki, amma daga ƙarshe yaya arzikin nasu ya ƙare? Sai ya ƙare da gidan ɗan kande. Dama an ce son banza shi yake sa gidan yari cika. Sai suka cika makil a gidan yari.
To.
Ga dukiyar an banta an kuma tafi. Kuma wannan ba zai hana kuma in ka je lahira a tsaye da kai ba. Ko?
Ƙwarai kuwa.
A tuhume ka. Saboda haka Farfesa a taƙaice yana so ya nuna mana kan cewa masu ludayi har abada su ne suke rintu a kan dawo. Masu neman haƙƙinsu, masu neman kuɗi na haƙƙi, su ne za ka ga suna bibiyar yaya aka yi kaza aka yi kaza. Amma kai da ba na haƙƙinka ba ne, babu ruwanka, kai da ya shigo maka. Har yanzu ma mun sa wa al'ada, mun sa wa kanmu da kanmu cewa wai wannan kalma wai babu alheri a wajen. Kalmar babu alheri ma'ana daga albashinka sai albashinka, ko kuma daga wannan riba da zaka ci ta kayan da ka siyar, ma'ana wai wannan abubuwa da zai shigo mana wanda yake ta bayan gida da ba daidai ba, wai har abada wai shine wai alheri. Saboda haka Farfesa har abada yana son ya nune mana kan cewa har abada tsirfan tsakar dare wallahi sai aljan.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Ba dai mutum ba kenan.
Ita neman dukiya ta sharri ta hanyoyi daban-daban na miyagun hanyoyi, to fa ka tabbatar shedani ne yake neman ta, kuma zai girbi abin da ya yi. Domin dai sai an tambaye shi abin da duk ya riga ya samu, kwabo bayan kwabo, ko?
Ƙwarai kuwa.
Ah, to malam koki, shin me ya bata kiyama ne? Me ya bata lahira? Ka ce min yawan tambaya.
Yawan tambaya ba gaskiya ne.
Yawan tambaya. Ko?
Ƙwarai kuwa.
Adalla. Saboda haka Farfesa a koda yaushe yana son ya nuna mana kan cewa zafin nema baya kawo samu. Kamar yadda matasa na wannan ƙauye suka raja a kan Murtala.
A dai mu lura tsakanin ɗan adam mu gani. Bari in leƙa tsakanin ɗan adam in gano. An kalli tsakanin ɗan adam in gani. An dubi tsakanin ɗan adam in gano. Amuleka tsakanin ɗan adam da kuɗi. Yanzu ba wata harka sai kana da kuɗi. Saboda ba ka sawa sai kana da kuɗi. Kuma ba ka hanawa sai kana da kuɗi. Zamani ya zo sai kana da kuɗi. Ba ka komi sai kana da kuɗi. Ba a maka komi sai kana da kuɗi. Kuma kakan gaza komi in kana da kuɗi. Kana iya komai idan saboda kuɗi. Kuma kakan gaza komai idan saboda kuɗi. Akan shiga kunya ma saboda kuɗi. Akan fita kunya ma saboda kuɗi. Ba ka sawa sai kana da kuɗi. Kuma ba ka hanawa sai kana da kuɗi.
Yanzu dai wannan littafi na Gumakan Zamani, kaga yadda Farfesa ya kawo mana darussuka iri-iri, to kaga zai zama kamar shiga ramin kura ne ko? Ga ɗan gari rashin sani ne ko? Ga bako rashin sani, amma ga ɗan gari kuma ganganci ne.
Baƙo kuma ba. Ganganci.
Saboda haka waɗannan abubuwan a fahimta cewa duk waɗanda suke zuwa su narkar da 'ya'yayenmu, su nuna musu wata muguwar ta'ada saboda kawai su samu kuɗi, su sun fi su samun kuɗin, a fahimta cewa tamkar maƙiyanmu ne. Shi kuwa ka san maƙi, malam ƙoƙi, har abada idan ka taka ko kwanciya kai ya taka ka, in ya tashi bayan ka kwanta ya taka ka, ce maka zai yi gun kashi ka juya masa.
Ka sa masa kafa ba.
Gurin kashi ma ka juya mai.
Ƙwarai kuwa.
Maimakon ya ce ya gode. Saboda haka mu yi hattara da su, mu ɗauka cewa lalle kuɗaɗe na yanzu ne ma suke zame mana gumakan kuma na zamani, maimakon kuma mu zame mana kawai abubuwa na sinadarin tafiyar da rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.